Ne farkon labarin mai suna Masarautar Gufan kashi na ɗaya. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan channel ɗin namu, rubutawa da tsarawa Ahmad Salisu Shama. Masarautar Gufan kashi na ɗaya. Alhaji Ahmad farfesa ne a ɓangaren tantance tarihin gargajiya. Yana da cibiyar da ya ƙirƙira mai suna ASD Sama Institution. Mahaifin Alhaji shi ma babban masanin tarihi ne. Da sassafe Farfesa Ahmad ya tashi ya hau motarsa domin zuwa cibiyar da ya gina, tare da ganawa da manya-manyan jagororin ƙungiyar. Yana shiga wajen da ake tattaunawa ya tarar kowa ya iso, shi kaɗai ake jira ya zo ya fara bayani. Farfesa Ahmad sai ya fara jawabinsa yana cewa, mun gode ma Allah da wannan cibiyar tamu ta samu cika shekara 30 da kafa ta. Zuwa yau, kamar yadda kuka san mahaifina Muhammad shi ya gina ta, Allah ya ji kansa. Tun wancan lokacin wannan cibiyar take kan samun nasara. Kuma mun binciko labarai kala-kala. Labarin ƙarshe da muka fara bincike a kai, kamar yadda kuka sani, labarin Mansa Musa ne. Farfesa Ahmad ya ci gaba da cewa, to muna cikin wannan bincike Majalisar Tantance Tarihi da Al'adu ta kai ƙararmu wai muna so mu birkita tarihi, kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta dakatar da mu. Yau za mu yi bincike ne a kan wani labari wacce na ga labarin a labirarin mahaifina. Wannan littafi sunan shi Masarautar Gufan. Kuma shi mahaifina ya fara karanta littafin don na ga alamun zane da alamun inda ya tsaya. Farfesa Ahmad ya ci gaba da cewa, ba za mu yi sako-sako ba, za mu yi bincike a kan wannan labarin don tabbatar da labarin gaskiya ne ko ƙirƙirarren labari ne. Sai Farfesa Ahmad ya sa hannu a jaka ya fito da littafin, sai ya ce, wannan ne littafin, don haka gobe za mu haɗu a nan don mu karanta wannan labari, sai mu yi hukunci a kai, don kar mu yi bincike a kan labarin da bai da tabbaci. To an sallami kowa, ko suka gaggaisa da juna. Sai Farfesa ya tashi ya fita, yana fita ya hau motarsa don komawa gida. Farfesa Ahmad bayan ya isa gida, matarsa Sadiqa tana ganin hon ɗin motarsa ta fito daga cikin gida yayin da mai gadi Sani ya buɗe masa gate ya shigo. Hajiya Sadiqa ta karɓi jakan hannunsa bayan ya fito daga mota ta ce, Ziyawan, ka dawo? Farfesa ya ce, eh wallahi Maman Ishaq. Suna shiga cikin falo tare, shi ko Sani mai gadi ya ce a zuciyarsa, arziki ya yi, Allah mu ma ka ba mu don kai ne mai bayarwa ga wanda ka so. Can ko matar Farfesa ta ce ma Farfesa, my husband please, na ma laifi, ka yafe mun don ina tsoron fushin Allah a kaina. Bayan sun zauna a falo, sai Farfesa ya ce, haba amaryata, wane laifi kika min? Kin san cewa ba mu taɓa samun complaints tsakaninmu ba. Ta ce, ga shi ka dawo ban gama girki ba, don na san yanzu kana jin yunwa, amma ka je ka watsa ruwa kafin ka fito na san na gama girki. Sai Farfesa ya ce, to my life. A can cibiya ko Alhaji Numan har ya kira Hono Jega ya shaƙa masa cewa Farfesa ya samo wata littafi fa, kuma alamu ya nuna babban littafi ne. Sai Hono Jega ya ce, ya gaya muku sunan littafin? Sai Alhaji Numan ya ce, eh ya gaya mana. Sunan littafin Masarautar Gufan. Yana faɗa ma Hono Jega sunan littafin, nan take Hono Jega ya miƙe tsaye, hankalinsa a tashe, ya ce ba zai yiwu ba, wallahi sai mun ƙwace wannan littafi a hannun Farfesa, mu ya kamata mu yi bincike a kan littafin. Da Alhaji Numan ya ga Hono Jega ya firgita, sai ya ce, miye a littafin? Sai Hono Jega ya ce, wannan littafin da kake gani, kwafinsa biyu ne a duniya, kuma an nemi ɗayan kwafin an rasa. Shi ma wannan kwafin lokacin da muka kashe baban Farfesa mun ƙona motarsa da himmar mun ƙona wannan kwafi. Wallahi ba za mu bari ya karanta ma ma'aikatansa wannan littafi ba, balle har a yi bincike a kansa ba. A can ko Farfesa Ahmad ya watsa ruwa kuma ya fito falo, ita ko Hajiya Sadiqa ta gama girki. Farfesa ya zauna, sai Sadiqa ta zuba masa abinci, ta zauna kusa da shi don su ci. Farfesa ya yi loman farko, sai ya ƙara na biyu, sai matarsa Sadiqa ta ce, na ga ka fita cibiya yau da sassafe kuma ka dawo da wuri, mai ya faru ne? Farfesa ya ce, wani littafi ne mai matuƙar muhimmanci na samo a library, shi ne na je cibiya don na nuna ma abokan aikina. Hajiya Sadiqa ta ce, haba Alhaji, ka daina cewa abokan aikinka, ka riƙa cewa ma'aikatanka. Sai Farfesa ya yi murmushi ya ce, ba za ki gane ba, ni tamkar 'yan uwa na ɗauke su, don Allah yanzu irin su Alhaji Numan sai in ce ma'aikatana, duk irin ƙaunata da taimakon da yake ma wannan cibiya, shi ne fa ya kai mahaifina asibiti lokacin da ya hatsari. Sai Hajiya Sadiqa ta ce, ka san wani abu? Sai Farfesa ya ce, mm.
Saboda ya kai abinci cikin bakinsa, ta ce, "Gaskiya ni ba zan ci abincin nan ba, sai ka bani ko da kaɗan ne daga labarin wannan littafi." Sai Farfesa ya ce, "Kar ki damu." Ya ɗauko littafin daga jaka, ya buɗe littafin, ya ce, "To ki natsu in fara baki labarin da ke littafin ko da na minti 5 ne." Yana buɗe littafin sai ya fara karanta mata kamar haka: A wani zamani an yi wata ƙasa mai suna Gufan. Al'ummar wannan ƙasa musulmai ne, suna da babbar masarauta wacce duk wasu ƙasashe da suke taƙama da ƙarfin soja ko kayan masarufi suna ƙarƙashin wannan masarauta ce ta Gufan. A wannan masarauta akwai bayi masu yawa tare da sojoji dubbai. Sunan sarkin wannan masarauta Kaz. Wata rana Sarki Kaz ya tashi cikin dare tare da rakiyar runduna zuwa gidan Boka Najam. Suna isa wajen Boka Najam, sai sarki ya cire rawani, sannan ya ce ma rundunarsa su tsaya a waje, sai shi ya shiga zuwa gidan boka. Sai boka ya ce, "Sannu da zuwa, mai martaba, na aika Katum ne ya sanar ina neman ka da gaggawa saboda akwai matsala. Yanzu haka na rabu da Bagi ya sanar da tabbas a wannan gari naka komai zai hargitse kuma ya birkice saboda wata aya za ta bayyana. Amma babban mafita shi ne ka yi aiki da duk sharaɗin da za mu gindaya maka don kare mulkinka daga wannan annoba. Sharuɗɗa ne masu kauri, bari na karanta maka su." Sai boka ya ci gaba da cewa, "Dole duk wata za ka rinƙa yanka mace mai ciki, sannan ka sa doka ka hana haihuwar 'yan biyu, kuma duk wanda matarsa ta haifi 'yan biyu za su samu hukunci mai kauri, saboda aljani Bagai ya tsani 'yan biyu, sannan yawaitar haihuwarsu tabbas mulkinka zai samu tangarɗa." Ƙirin ƙirin ƙirin, sai ga kira a wayar Farfesa Ahmad, sai ya ce wa matarsa, "Heart please, bari na ɗauki kiran nan." Sai ya ɗauki kiran, kawai yana gama wayar sai ya ce mata, "Ki yi haƙuri, ana nema na, zan tafi, in na dawo zan karanta maki littafin." Sai ya maida littafin cikin jaka sai ya fita, ita kuma maman Ishaq tana bin shi a baya, sai ta ce, "Please baban Ishaq, ka dawo da wuri don in baka kusa da ni bana jin daɗi." Sai Farfesa ya ce, "Kar ki damu, yanzu yanzu zan dawo. I love you," ta ce. Sai shi ma ya ce, "I love you too." Sai Farfesa ya shiga mota, yana zuwa bakin gate sai Sani mai gadi ya buɗe masa gate ya fita. Yana fita sai Sani mai gadi ya shiga ɗakinsa, yana shiga ya ɗauki waya. Ɗin ɗin ɗin, ya yi kira ya ce, "Hello Alhaji Nu'man, yanzu yanzu Farfesa ya fita." Sai Alhaji Nu'man ya ce, "Yauwa, na gode Sani, zan kira ka anjima in aiki ya kammala." Nan take Alhaji Nu'man ya tashi ya shiga ofis ɗin shi, ya kira Daushe, ana ɗaukan wayar sai ya ce, "Daushe, yanzu Farfesa ya fito daga gida zai je cibiyarsa ta shashancin nan, duk yadda za a yi ka tabbata ba a samu matsala ba." Sai Daushe ya ce, "Haba Alhaji Nu'man, ka taɓa samun matsala da ni ne? Ka ƙaddara an yi an gama." Can ko Farfesa yana cikin tafiya a motarsa sai ta samu matsala, sai ya tsaya a bakin titi. Yana tsayawa sai ga mai keke napep ya taho, sai ya tsai da shi ya ce, "Mai keke, ina so ka kai ni cibiyar Prof." Sai mai keke ya ce, "To malam, shigo." Yana shiga suna cikin tafiya sai mai keke ya ce, "Malam, wallahi a wannan cibiya akwai mutanen kirki sosai. Jiya wani ma'aikacin cibiyar na ɗauke shi na kai shi cibiyar Banadi, ina kai shi ya ban kyautar 10,000." Sai Farfesa ya ce ma mai keke, "Sauri nake yi, in ba za ka damu ba ka ƙara sauri." Nan take mai keke ya ƙara gudu. Suna isa Farfesa ya ce mai keke, "Nawa zan baka?" Sai ya ce, "Ka bar kuɗin kawai." Har Farfesa zai wuce sai ya waigo ya ce ma mai keken, "Me sunan wanda ya hau keken naka jiya?" Sai ya ce, "Eh, bai gaya min ba, sai dai na ji an kira shi a waya an ce ko Alhaji Nu'man." Sai Farfesa ya ce, "Na gode." Farfesa yana shigowa cibiyar da sauri, yana zuwa bakin gate ya ƙwanƙwasa, sai mai gadi mai suna Ba Wasa ya ce, "Waye ne?" Sai Farfesa ya ƙara ƙwanƙwasawa, sai Ba Wasa ya ce, "Ban san iskanci fa, ta yaya ina tambayar waye za ka yi banza da ni?" Tare da rufe bakinsa ya buɗe ƙofar. Yana buɗewa kawai sai ya duƙa ƙasa yana magiya ya ce, "Sayyadi uwana Farfesa, don Allah ka yi haƙuri, ban san kai ba ne." Sai Farfesa ya murmushi ya wuce. Da ya isa ofis ɗin shi ya aje jakansa ya fito, sai ya tarar da Aisha mai goge-goge, sai ya ce mata, "Ki je ki kira min Alhaji Nu'man yanzu." Sai ta ce, "Ai tun ɗazun ya fita."
Sai Farfesa ya ce mata, "Kin tabbata?" Sai ta ce, "Eh Prof." Sai Farfesa ya ɗauki wayarsa a hanzarce ya kira Alhaji Nu'man, sai ya ji busy. Sai Farfesa da sauri ya wuce ofis ɗin shi. Can ko Alhaji Nu'man yana tare da Hono Jega a cibiyarsa mai suna Cultural History Nigeria Limited. Suna zaune a kujera. Shi ko Alhaji Nu'man yana waya ne da Daushe. Ya ce, "Daushe, ya ake ciki ne?" Sai Daushe ya ce, "Alhaji Nu'man, ban haɗu da Farfesa ba, amma dai na ga motarsa a bakin hanya. Ina zaton ta lalace ne." Nan take Alhaji Nu'man ya miƙe tsaye ya ce, "What?" Rufe bakinsa kashe wayar Daushe. Shi ko Farfesa bayan ya shiga ofis ɗin shi ya zauna, sai ya fara tunanin wayar da ya yi da Alhaji Nu'man. Daman wayar da ya yi da shi ce masa ya yi, "Prof Ahmad, yanzun nan wakilan Majalisar Tantance Tarihi da Al'adu sun zo neman ka, kuma tare da lauya suka zo, ka zo yanzu Prof." Sannan Farfesa ya ƙara tuna abin da mai keken napep ya faɗa masa, kuma ya tuna abin da Aisha Cleaner ta gaya masa. Sai Farfesa ya ce a zuciyarsa, "Meye ke faruwa? Kuma kar dai a ce Alhaji Nu'man ya fara cin amanar wannan cibiyar ne?" Can ko hankalin Alhaji Nu'man ya tashi, ya kasa zama, ya ce, "Hono Jega, ina banɗaki yake?" Sai Hono ya ce masa, "Kai ma ai ka sani." Can shi ko Sani mai gadi gidan Farfesa sai kiran Alhaji Nu'man yake yi, amma sai dai ya ji an ce switch off, ma'ana an kashe wayar. Sai mai gadi ya ce, "Kun ga matsalar ba ka yi ma mutum aiki ba ya biya ka ne. Abun ga shi na ci amanar mai gidana kuma an manta da ni. Yanzu ƙila sun riga sun kashe Farfesa, ni kuma sun yi watsi da ni." Yana gama magana sai kawai ya ji horn. Sai ya ce, "Ha'a, kamar ƙarar motar Prof." Ya tafi da hanzari zuwa bakin gate. Yana zuwa sai ya leƙa ya tabbatar Farfesa ne. Sai ya ce a zuciyarsa, "Ni kan yau tawa ta ƙare." Sai ya buɗe gate, Farfesa ya shigo. Bayan Farfesa ya yi parking ɗin motarsa, tun kafin ya fito ya ce, "Sani, Sani, haba!" Nan take Sani mai gadi ya taho da gudu a rikice, yana zuwa bakin ƙofar motar zai duƙa ƙasa kenan. Sai Farfesa ya ce, "Taso, ai taka ta ƙare yau." "Haba, ai ka ce me?" Sani ya gigice. Sai Farfesa ya ce, "Sani, ya na ga hankalinka a tashe?" Sai ya ce, "Ba komai, wallahi ba komai." Sai Farfesa ya ce, "To ka turo account number ka, don yanzu ban da ita, in tura ma albashin naka." Sai Sani hankalinsa ya fara dawowa daidai, sai ya ce, "To Farfesa." Sai Farfesa ya ce ma Sani, "Madam ta fita ne?" Sai ya ce, "Eh." Sai Farfesa ya fito daga mota ya shiga gida abinsa. Shi ko Alhaji Nu'man bayan ya fito daga banɗaki, sai Hono Jega ya ce masa, "Ya hankalinka zai tashi, sai ka ce baka san ni ba ne? Ai yau Farfesa ba zai kwana ba." Sai Alhaji Nu'man ya ce, "Yanzu fa yamma ta yi, mu bari daga baya mu ga yadda za a yi." Sai Alhaji Nu'man ya ce ma Hono Jega, "Tsoron haɗuwa da Farfesa nake yi." Sai Hono ya ce masa, "Kar ka damu, ba abin da zai faru." Nan ne muka kawo ƙarshen labarin episode 1, ma'ana kashi na ɗaya. Gaba da bibiyan mu a wannan channel ɗin namu mai suna ASD Shama TV don samun ci gaban wannan labari wanda za ku yi farin ciki tare da annashuwa da samun shi. Wannan shine masomin tafiya. Sunan mai gadin gidan Farfesa Ahmad dai, kamar yadda kuka sani, Sani. Mai gadin kuwa kamfani, wato cibiyar Farfesa Ahmad, sunansa Ba Wasa. Daushe ko ɗan daba ne wanda Alhaji Nu'man da Hono Jega suke amfani da shi. Hono Jega kuwa shine mai kamfanin Cultural History Limited, wato Nigeria Limited. Sunan matan Farfesa Ahmad Sadiqa. Ku ci gaba da bibiyan mu domin nishaɗantar da ku da ilmantar da ku da samun ƙaruwa a wannan channel namu. Mun gode, ni ne naku a koda yaushe, Ahmad Salisu Shama.